Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na 11. Kar ku manta da like, comment and gode. Gyalenta ta yafa a gefen kafaɗa, ta ci takalminta kwaba mai tsini. Ta ɗauki jakarta mai kyau ta zauna gefen gado. Zaman jiran fitowar Daɗin. A gurguje ya fito ta taimaka masa da miƙa masa mayukan shafawa. Sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin don ya shirya. Bin bayan ta yi da murmushi yadda take tafiya abin na burge shi. A gurguje ya kintsa ya fito. Abin mamaki, kayan nasu na shige da juna. Kallon shi Zara ta yi. Murmushi sosai yana mata kyau. Uncle akwai iya ɗaukar wanka. Farin gemunsa da cazansa ƙara mishi kyau suke yi. Amma Zara, ba haka zaki bi ni ba ko? Kwalliyar ta yi yawa kuma gyalen kalle can yana reto zai faɗi. Ai ba mai cewa ke matar aure ce. Cewar Daddy yana janyo gyalen. Riƙe mishi hannu ta yi a shagwaɓe. Ni dai a haka zani. Wallahi 'yan matan gurin da za su je wasu ma ko gyalen ba za su saka ba. Kuma suna yi ne don mazanmu su faɗa tarkonsu. Ta faɗi tana turo baki gaba. Ko kaɗan bai son damuwarta. Hakan ne yasa ya ja hannunta yana faɗin, "Mu je kar mu makara." Gaban motar shi ya buɗe mata ta shiga, ta hakimce ta juyo tana kallon shi. Murmushi Uncle ya girgiza kai ya maida motar ya rufe. Ya zagaya ya shiga ya tada motar suka fice a gidan. Yana mai alfaharin kallonta a gefensa a matsayin matarsa ta aure. Sai isa gurin dinner 9:30 na dare, kamar yadda Zara ta tsammaci. Hakan ne kuwa, ganin kamar ana gasar sarauniyar kyau. Fitowar Daddy daga mota sosai ya ja hankalin mutane, musamman mata, don motar da ya zo a cikinta miliyan 600 ce da 70. Nan fa ya tsaya gaisawa da mutane da suka masa barka da isowa. Mata ko sai kwarkwasa ake ta masa da nufin an zo gaishe shi. Zara da ke cikin motar ita abin ma mamaki ya bata. Watakan uncle ɗinta haka yake da farin jini kenan. Ita take ta masa kallon naƙasu ga rayuwarta. Zagayowa ya buɗe mata ƙofar. Hannu ta miƙa masa, ba musu ya kama. Kyakkyawan hannun nata da ya sa jama'a da dama ƙosawa ta fito. A ga wace ce mamallakiyar hannun. Ƙafafunta ta zuro waje sannan ta taka ta sauko da ƙarfinta, wanda Daddy ya yi zaton faɗuwa za ta yi. Ya yi saurin kai jikinsa, aiko ta lafe a jikinsa ya rungume ta. Mutanen da ke gurin kansu ne ya fara lissafi. Dan da sun ɗauka babanta ne. Amma wannan runguma tasa sun sauya tunaninsu. Mai da ƙofar Daddy ya yi ya rufe. Sannan ya sa hannu ya gyara Zara gyalen nata. Sannan ya kama hannunta tana wani shigewa jikin shi. Suka bi bayan wanda suka zo yi musu iso. Suna taka bakin hall ɗin MC ya fara gabatar da shigowarsu. To jama'a, a tashi a girmama mai girma Honorable Alhaji Sammani Canji, sanatanmu na gobe, tare da amaryarsa. Bisa samun damar halartar wannan taro namu mai albarka da yi. Aiko kowa miƙewa ya hadda ango da amaryar. Ana tafa masa. Zo ku ga step gurin Zara. Ga DJ ya sa waƙar Daddyn ta siyasa. Guri sai tafi ake. Daddy riƙe da kyakkyawar amaryarsa sai ɗaga mutane hannu yake. Ana sai kayi honorable. Gurin zama na musamman aka basu. Can kusa da abban Zara, wanda jin daɗin ganin su ya sa ya suman zaune. Wai Zaran shi ke tafi tare da hamshakin mai kuɗi, kuma fitaccen ɗan siyasa irin Alhaji Sammani. Wai a matsayin matarsa ta aure tilo. In bai gode wa Allah ba me zai yi? Suna ƙarasowa ya miƙe suka rungume juna shi da Daddy. Suna murnar ganin juna. Yana sakin Daddyn ita ma Zara ta shige jikin shi ya rungume ta tana faɗin, "Abba na, na yi missing ɗinka." Ta faɗi a shagwaɓe, Daddy na musu dariya. Mu ma mun yi naki Zaran Abba, kina lafiya ko? Cewar Abba bayan ya sake ta. Lafewa ta yi a jikin Daddy ta manne kafaɗa tana dariya ta ce, "Ga tabbacin lafiya nake kuwa, ka gani Abba na?" Dariya suka yi su duka suka koma suka zauna. Masu hoto sai haska su suke yi. Zara na lafe a jikinta. Zara na lafa a jikin mijinta ta hana 'yan mata masu kawo farmaki rawar gaban hantsi. Shi kanshi Daddyn hankalin shi na kan Zara. Yana mata hira a kunnenta. Wacce yawanci yaba kyan da ta yi ne yake yi. Ita kuma tana shigewa jikin shi tana dariya. 10:30 suka fito gurin ba don an tashi ba. Sai dan Zara da ke hammar bacci da take ji. A tare suka fito da Abba, ga hadari ya haɗu, wanda sai ka fito wajen hall ɗin kake ganin sa. Dan har an fara yayyafi. Sallama suka yi da Abba ya wuce motar shi. Su ma suka shiga ta su Daddy ya ja suka bar wurin.
Ai kamar jira ruwa ko ya kece a hanya kamar da bakin ƙwarya, wanda ruwan haɗe yake da iska mai ƙarfi da walƙiya. Ga tsawa ana yi. Dole ta sa jami'an kula da haɗura suka tsaya kan tituna suna ba da umarnin motoci su tsaya ruwan ya lafa, don ko gabansu ba sa gani. Dole Daddy shi ma ya faka ya sa double signal. Zara sai rawar sanyi take don ruwan ya saki sanyi sosai. Bakinta har kakkarwa yake. Ya aka yi sarauniyar kyau, lafiya kuwa? Cewar Daddy yana riƙo hannunta. Duban shi ta taɓe baki kamar za ta yi kuka ta ce, sanyi nake ji kuma bana son wannan walƙiyar, tsoro take bani Daddy. Ta faɗi a shagwaɓe. Da na ce a canjo shiga, ai ce min aka yi wallahi a haka za a ji. To ai ga sanyin nan, ruwa na miki hukunci. Cewar Daddy yana murmushi. Ai kuka ta sa har da buga ƙafa ba shiri Daddy ya ɗago ta. Can daga kan kujerar ta ya ɗora ta kan cinyar shi. Yana mamakin rashin nauyinta duk da manyan ɗuwawukan da take da su. Amma sam ba ta da nauyi. Lafewa ta yi a jikin shi ya rufe ta da malin-malin ɗin shi. Sannan ya sa hannu ya kunna hitan motar. Cikin ƙanƙanin lokaci motar ta ɗauki ɗumi. Zara lif a ƙirjin mijinta tana shaƙar ni'imtaccen ƙamshin shi. Dama bacci take ji. Ai tuni baccin ya yi awon gaba da ita. Daddy kallon fuskar ta yi yana murmushi. So da ƙaunarta na ƙara wanzuwa a zuciyar shi. A hankali ya sa baki ya sumbaci ɗan ƙaramin bakinta. Ya ƙara rungume ta a jikin nashi. Ba su jima sosai ba ruwan ya lafa. Daddy ya ja motar suka bar gurin. 12 na dare suka iso gida. Ko da ya fakin bai tashe ta ba, ya fito ɗauke da ita a hannu. Ya rufe motar da ƙafa. Ya matsa ki ya shige gida da ƙyar, bebinsa iya rigima a hannu. Bebinsa iya rigima a hannu. Ɗakin ta ya kai ta ya kwantar da ita ta zare mata takalman ƙafarta. Sannan ya ja mata ƙofar ya fice zuwa nashi ɗakin. Ƙarar rufe ƙofar ne ya tashi Zara a baccin nata. Miƙewa zaune ta yi tana matsake idanunta. Ai bata gama watsakewa ba aka saki wata tsawa wacce har ginin gidan sai da ya motsa. Da wani mahaukacin gudu Zara ta fice a ɗakin ta nufi na Uncle a gigice tana kwala masa kira. Uncle da ke tsaye ya murɗa murfin toilet kenan ya jiyo ihunta tana kwala masa kira. A gigice ya nufi ƙofar fita. Yana buɗe ƙofar tana shigowa ɗakin a 360 don ta razana sosai. Rungume ta yi a jikin shi ya mai da ƙofar ya rufe. Yadda jikinta ke rawa ne yasa ya fahimci ko menene, ba ƙaramar razana ta yi ba. Sun jima yana rungume da ita yana shafa bayanta. Kamin ta samu nutsuwa ta dago ido ta dube shi. Shi ma ita yake kallo, ya ce cikin tattausan murya, me ya faru? Ya faɗi yana gyara mata gashin kanta da ya tashi. Tsawa aka yi Daddy, kuma ni bana son tsawa. Shine na ji tsoro. Ta faɗi a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. Sorry, ban san ba kya so ba. Da ban baro ki ke kaɗai ba, cewar Daddy cikin sigar rarrashi. Za ki yi wanka? Daddy ya tambaye ta. Kai ta gyaɗa masa don ta san dole sai ta yi wankan za ta iya bacci cikin jin daɗi. Ba ta yi aune ba sai jin ta yi ya zuge mata zip ɗin rigarta. Ya sa hannu ya zame mata ita ta faɗi ƙasa. Ɓalle mata bra da sauri ta ɗago ido tana kallon shi. Dora goshin shi akan nata ya ce, wanka za mu yi, ko da ita ɗin zaki? Ya faɗi cikin wata murya wacce tsabar daɗin muryar da Zara ta ji sai da ta ji shushshut a ƙasanta. Girgiza masa kai ta yi a hankali. Zare ta yi, aiko na shanunta suka haɗu da fatar ƙirjin shi, kasancewar shi ma gajeren wando ne kawai a jikin shi. Wata shashsheƙa Zara ta sauke sakamakon faruwar haka. Hannayenta ta ɗora akan kafaɗar shi ta ƙara banƙaro ƙirjin. Goshinsa a haɗe, idanunsa cikin na juna. Shi kanshi Uncle ba zai iya kwatanta daɗin da yake ji na kasantuwarsa hakan ba. A hankali ya zame mata ɗan kamfanta, shi ma ya faɗi ƙasa. Kusan a tare ya zame su da nashi. Ai kuwa Diyana ɗin shi ta tokari gidan daɗin Zara. Da sauri ta baya. Hannu ya sa a kan bayanta ya ƙara matso da ita da ƙarfi jikin shi. Ai kuwa ta tokare ta da kyau. Tsabar razana bata san sanda ta ɗaga ƙafar ta ɗaya ba. Ai kuwa caraf Uncle ya riƙe ƙafar a yadda ta ɗaga ta. Ai kuwa Silindiyana ɗin tashi shigewa ta yi tsakanin cinyoyinta. Tana gogar waje. Sauti Uncle ya saki a hankali yake baya yana ƙara goga mata Silindiyana ɗin. Wani irin mahaukacin daɗi duka suke ji don tuni Zara ta fara masa ɗan kukan daɗi a kunnuwansa. Tana ƙara kamo shi. Kan gado ya je ya kwantar da ita sannan ya fara sumbatar ta. Tun daga tafin ƙafarta zuwa ƙasanta.
Wanda ya ware mata ya sa bakinsa ya cafki ɗan bashanananta ya fara tsotsa. Yana yin ƙasa da harshen shi yana tsotson ainihin ramin, yana zira mata harshe. Yana zarowa yana karkaɗawa. Ai sai tumbuɗin ruwan ni'ima take yana lashewa. Zara yau fa uncle ya gama kunno ta. Ba abin da take so kamar ta ji ya zira mata silindiyana ɗinsa cikin raminta. Amma ta ga san bai da niyyar haka. Sai karkaɗa mata silindiyana yake a kan gurin nata. Yana yi kamar zai ci ta, sai kuma ya fasa. Bata san sanda ta fashe mishi da kuka ba tana faɗin, "Uncle, ka zira min a ciki. Wayyo. Ka sa kaji." Ta faɗi tana kamo silindiyana ɗin tasa kafceciya. Tana ƙoƙarin tura ta cikin ramin nata. Dojewa uncle ya dan ya sha alwashin sai ya koya mata hankali akan kalaman da ta yi masa a baya. Sabida ya san ba lallai ta jure wa buƙatarsa ba a gaba. Shi yasa zai yi amfani da damar wajen maida ita mace mai yawan son cin gurin. Ta hanyar ja mata rai, ta haka ne gaba duk sanda zai zo da buƙata ba za ta hana shi ba, kamar matarsa marigayiya. In saka mata silindiyana yayi, ya ci gaba da wasa da ita yana ɗan bubbuga mata a saman raminta silindiyana ɗin nasa, gami da goga mata akan ɗan bashanananta. Ai kuwa squirting ne ya fara fesowa da ya fi na ranar farko, don yau a matse take over. Sun jima rungume da juna suna mai da numfashi. Kamin ya miƙe ya ɗauke ta suka shiga wanka. Har zuwa lokacin bata daina yi masa kukan shagwaɓar ba. Da kanshi ya mata wanka ta yi na tsarki suka fito. Yana rungume da ita. Duban sa ya kai kan katifar ya ga ta jiƙe ta da ruwan daɗi. Ba za ta kwanta ba. Duban shi ya kai kan fuskar ta ya ce, "Mu sauya ɗaki don kin jiƙa wannan gadon. Ba zai kwanta ba. Ina ga famfas zan rinƙa sa miki. Tunda na lura kina cikin jinsin mata masu fitsarin daɗi. Wato squirting." Bata kula shi ba don haushin rashin cinta da bai yi ba. Har yanzu bai bar zuciyarta ba. Ɗayan bedroom ɗin nasa ya kai su. Dan ɗakunan shi biyu ne, ita ma biyu, sai na baƙi da na yara. Dare ya riga ya yi, shi yasa bai wani jira su shafa mai ko su sa kayan bacci ba. Ya yi gado da su ya ja musu bargo. Bayan ya cire tawul ɗin da suka ɗauro. Ko da suka kwanta hannuwansa akan na shanunta. Ɗaya yana murzawa, ɗayan kuma na bakinsa. A hankali Zara ta riƙe kanshi tana ƙoƙarin cire masa a bakinsa. Amma ya ƙi saki, ya riƙe shi gam da harshen shi. Ganin ba zai sakar mata ba ne yasa ta ce cikin kukan shagwaɓa, "Ni wallahi Daddy ka sakar min, tunda haukata ni kake son yi kawai." Ta faɗi tana ture masa hannunsa akan ɗayan na shanun nata. Ƙasa ya da hannun zuwa ƙasanta. Ya fara lailaya mata ɗan bashanananta. Yana kewaye hannun kan raminta. Tun ta fara sallamawa. Dan uncle ya san duk wani guri da zai taɓo wa mace sauke ta a layi. "Ka bari uncle, tunda ba ci za ka yi ba. Ka daina sa min rai haka dan Allah. Ina cutuwa." Ta faɗi muryar ta ba ta fita. "Ai ke ce ba ki son na ci Zara. Kin ce budurcin ki ba dan ni kika tanade shi ba. Kin ga ban san iya tanajin da kika yi masa ba. Ina lallaɓa tsufana in je ko ya fi ƙarfi na. Ba ni da damuwa Zara, ki kai wa koma waye ya ɗauki, sai ki damun a fankon da kika yi min alƙawari. Zan samu Zara, ba ni da damuwa da haka. Ba ke kaɗai kike buƙatar a ce ki ba Zara. Ni ma ina so in ga ina haka." Cewar uncle yana dariyar mugunta. Juya mishi baya ta yi bata sake cewa komai ba. Dan ta sha alwashin koya masa hankali da wannan kalaman. Shi ma bai sake cewa komai ba. Ya rungume ta suka yi baccinsu. Ko da gari ya waye Zara ta riga shi tashi saboda sun makara sakamakon rashin kwanciya da wuri da suka yi. Yayi bargon jikinta ta yi ga mamakin ta har yanzu hannun uncle na kan na shanunta. Murmushi ta yi tana tuno abin da ya faru tsakanin su jiya. Lallai uncle namijin duniya ne. Lokacin da ta tuno yadda yake sha mata ruwan pussy jiya wanda take ji ana faɗin maza na yi, ba taɓa tunanin uncle ya san ana yi ba. Bari har ya ce zai iya. Dubanta ta kai kan kyakkyawar fuskarsa. Baccinsa yake hankalin kwance. Ga ɗan farin saje da gemunsa da gashin kansa kwance lub-lub. Gwanin burgewa. Ga ɗan pink lips ɗinsa. Sosai ta ji mijin nata na shiga ranta. Yayi bargon jikin shi ta yi da nufin ta tashe shi. Aikwacin karo ta yi da ƴar farar silindiyana ɗinsa ƙatuwa a tsaye. Ga kauri ga tsayi. Wani harbawa take gashi yana baccinsa hankali kwance. Tuma saurari za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin yadda.